Rasa mahaifi ko mahaifiya ko ya ko kanwa ko iyali ko ɗa ko ya ko aboki ko malami ko almajiri ko mai gida ko yaron gidanka, saboda shakuwa da tausayi sai kana zubar da hawaye, wannan rahama ne. Wannan bai kora wannan hadisin da ke cewa ka yi haƙuri din. Abinda ba a so shine ka ce ka fashe da kuka, to a nan bala'i ya faru. Shine da'awar jahiliya, irin yadda mata suke. Mace idan aka yi sai ta yi wani ihu, wata inda daga nan sai ta faɗi, to sai aljaninta kuma ya bijiro. Ka san aljanun mata, wata mai rame shiga, wani na ka da faɗa wuta, wani kaza, haka zaka ji sunayen nasu ba yadda suke. Ba haka ake yi ba. Shi idan aka maka rasuwa, jinƙai da tausayi na sa ka zubar da hawaye. Amma lokacin zubar da hawayen ba a yi ta wayo Allah ba haka ake ba. Kawai kana zaune hawaye na zuba idon ka, wannan daidai ne, wannan tausayi ne da jinƙai ne, wannan abu ne abun yaba. Shi yasa Annabi tsira da amincin sabbata a gare shi, rasuwan Ibrahim yayi kuka, hawaye ya zuba. Rasuwar Ummu Kulthum ya zubar da hawaye. Rasuwar Usman bin Maz'un ya zubar da hawaye. Akwai sahabbansa da yawa da suka rasu ya zubar da hawaye. Wannan zubar da hawaye jinƙai ne, zuciyar cewa cikinta akwai imani, akwai tausayi a ciki. Na farko a tausaya wanda ya tafi, a masa addu'a Allah ya sa ya je a sa'a, sannan kuma mutum ya tuna kansa. Idan wani ya tafi to iya nufin cewa akwai ranar da za a bi shi. Shine duk mutuwa da ta ɗauki wane to lahu udda ukhra, shine akwai dawowa a karo na gaba. To wannan shine sai mutum ya zubar da hawaye. Mafhum?